Shin kun taɓa jin labarin cewa ana iya amfani da sunan mutum wajen aikata laifi ba tare da ya sani ba? To yau ga wata sabuwa mai tayar da hankali. Hukumar Yaƙi da Miyagun Ƙwayoyi ta Najeriya, NDLEA, ta fallasa wani mummunan rikici inda aka gano cewa wasu gungun mutane sun yi amfani da sunayen 'yan Najeriya uku wajen manna su a kan akwatunan da ke ɗauke da miyagun ƙwayoyi. Hukumar ta bayyana cewa wannan dabara an yi ta ne domin ɓata sunan waɗannan mutane tare da ɓoye sahihan masu hannu a safarar ƙwayoyin. Amma a yanzu NDLEA ta tabbatar cewa an fara bincike mai zurfi, kuma duk wanda aka kama da hannu a wannan abu ba zai tsira daga hukunci ba. NDLEA ta yi kira da jama'a da su yi taka tsantsan, su dinga lura da harkokin kaya da tafiye-tafiye, saboda akwai masu amfani da sunayen wasu domin cimma miyagun manufofi. Hukumar ta kuma tabbatar da cewa tana aiki tare da hukumomin tsaro na ƙasashen waje domin kare mutuncin 'yan Najeriya a duk inda yake. To kai mai kallo, me kake gani? Ya kamata mu yi shiru ne idan wasu na amfani da sunan mutane marasa laifi wajen safarar miyagun ƙwayoyi? Ku biyo mu a Asra 24 TV domin kawo muku gaskiyar zance a kullum.